Ana ci gaba da tafka muhawara a gidajen jaridu da kuma kafafen sada zumunta duba da yadda aka tsinkayi tsohon gwamnan bankin Najeriya, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu, kuma tsohon sarkin Kano wanda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta tsige shi. An tsinkayi tsohon sarkin Kano ne a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja a Bila. Duba da yadda aka ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauko kafar bene domin ya tari tsohon sarkin Kanan, inda aka ji su suna barkwanci. Hakan ya biyo bayan cire gwamnan babban banki da aka yi, Godwin Emefiele, inda ake zargin cewa shugaban ƙasan bayan ya cire Godwin Emefiele yana ƙoƙarin ya maye gurbinsa da Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda shine tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wanda kuma a lokacin Muhammadu Sanusi na biyun ake zaton cewa an samu ci gaba kuma an ciyar da Najeriya gaba. Bola Ahmed Tinubu ya shiga tattaunawa da Malam Muhammadu Sanusi na biyu akan wasu al'amura da suka shafi tattalin arzikin ƙasa, inda kuma tuni al'umma suka ci gaba da tafka muhawara a kafafen sada zumunta, musamman ma Facebook da Twitter, inda ake ganin cewa lallai idan Bola Ahmed Tinubu ya yi haka, ya ɗauko Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin gwamnan babban banki, to lallai ya aje ƙwarya a gurbinta, kuma lallai za a yi abin da ya dace. Inda ake kallon cewa lallai Malam Muhammadu Sanusi na biyun ya cancanta da dukkan wasu irin mukamai da ya kamata a ce an riƙe a Najeriya, domin kuwa gogewarsa da kuma saninsa a matsayinsa na masanin tattalin arzikin Najeriya kuma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, ake ganin za a amfani da gogewar tasa wajen ciyar da Najeriya gaba. Sannan ko babu komai, tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu zai ba da shawara billalliya a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin da ake zaton ta zo ne domin ta gyara wasu al'amura da ake zargin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi su ba bisa ƙa'ida ba. Inda tun bayan da aka rantsar da shugaba Bola Ahmed Tinubu dai, Bola Ahmed Tinubu ya fara cire wasu kusoshi da suka yi aiki tare da shugaba Buhari, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, inda aka dinga zargin su da badakala da kuma almundahana, bisa yadda ake ganin cewa bai kamata a ce a matsayinsu na wanda aka ɗauki amana aka danka musu sun sha kwana da waɗancan kuɗaɗen ba. Sai dai Bola Ahmed Tinubu ya sa an kama gwamnan babban bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, a filin sauka da tashi na jirage, inda an je gidan gwamna Emefiele ɗin kuma ba a same shi bane, aka tsinkaye shi a filin tashin jirage, inda kuma a nan take hukumar DSS ta yi awon gaba da shi. Godwin Emefiele, wanda ake zargin cewa ya yi almundana da kuma handama da babakere akan dukiyar talakawa, wanda ake ganin cewa bai kamata ma a bashi ya ci gaba da motsi ba, lallai ya kamata a karɓo wancan dukiya ta al'umma. Don haka ake ganin cewa lallai ya kamata shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kama kafa da Malam Muhammadu Sanusi na biyu, domin ko babu komai Muhammadu Sanusi na biyun zai ba shi shawara. Sai dai a yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ganawa da Malam Muhammadu Sanusi na biyu, tuni a nan al'ummar jihar Kano sun raja'a kuma sun cika da murnar cewa lallai za a dawo musu da Malam Muhammadu Sanusi na biyun a matsayin sabon sarkin Kano, wanda suka ce idan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi musu haka, lallai ta faranta musu kuma ta yi musu abin da ya dace. Don haka al'ummar jihar Kano suna ci gaba da mararin dawowar Malam Muhammadu Sanusi na biyun, inda suke kallon Malam Muhammadu Sanusi na biyun a matsayinsa na jajirtacce kuma mai ilimi mai sanin ya kamata, wanda suka ce lallai lokacin da yana sarkin Kano al'ummar jihar Kano sun ce sun shiga shauƙi, sannan kuma sun shiga ganin daidai, domin kuwa ya sabunta wa al'umma da yawa rayuwa, musamman ma fadawa wanda kullum ake kallon su a banzace. Malam Muhammadu Sanusi na biyun bayan ya zo ya inganta musu albashi, sannan ya 'yanta 'ya'yansu zuwa makarantu, ba wai aikin bauta a fada ba. Malam Muhammadu Sanusi na biyun, wanda bayan zuwansa sarkin Kano ya bayan zamansa sarkin Kano ya zamanantar da sarautar jihar Kano, inda ko ina aka samu ci gaba, 'ya'yan fadawa sukan je makaranta kuma su karatu kamar kowa, saɓanin lokacin baya da ake ganin cewa lallai ba a wannan ɗawainiya da su. Inda Malam Muhammadu Sanusi na biyun ya ƙara inganta fadawan albashinsu da kuma yadda za su dinga gudanar da rayuwarsu, sannan ya sa musu lokuta na zuwa fada, ba kamar yadda a baya ba idan suka zo har sai an tashi a fada. Wannan ne ma ta sa al'ummar jihar Kano suke ci gaba da shauƙi na ganin an da musu da Malam Muhammadu Sanusi na biyun a matsayin sabon sarkin Kano.